إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazin Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 29 ga watan Al-Muharram, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 8, 2024 miladiya. Don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka, Al-Istiqama, wallafar al-Sheikh Abu Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 38 a cikin jerin karatutukanmu na wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan, kalamul Qushairi fi risalatihi min i'tiqadi mashayikh sufiya, maganan al-Qushairi da yayi a cikin risalarsa wadda ake kira ar-Risalatul Qushairiyya game da aqidun shehunan sufanci, wanda malam yake warwara akan wannan. A darasinmu na ƙarshe mun zo ƙarshen gabar da muke karatu a cikinta, wadda malam ya kawo a maganganun da wani ya iya yin wata tambaya dangance da abin da ya shafi alaƙar kaddara da kuma al'asbab, wanda malam ya ba da amsa akan wannan da dalilai wanda muka karanta. Yau za mu tashi wata gaba ta maganansa shi Abul Qasim, wanda ce thumma zakara ma ja'a fi ru'ya. Sannan sai shi Abul Qasim al-Kushairi sai ya ambaci abin da ya zo akan abin da ya shafi ganin Allah, akan abin da ya shafi ganin Allah. Musan akwai aƙidu dangance da abin da ya shafi ganin Allah. Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a shine muminai za su ga Allah a lahira, za su gan shi, manzo Allah ya faɗa, kamar yadda muke ganin wata a ranar 14, za a ga Allah a cikin aljanna. To akwai waɗanda suke da aƙidar ba za a ga Allah ba har a lahira, kamar Mu'tazila da Jahmiya da sauransu. Akwai kuma wanda suke da wata aƙida wadda ba wannan ba. To shine nan malam ya ce sai shi Abul Qasim ya ambaci abin da ya zo wanda yake da alaka da ar-ru'ya, wanda shine ganin Allah. Ta qala Abul Qasim, Abul Qasim ya faɗa, ya ce ka duba Kushairiya, juz'in farko, shafi na 10, faqara ta 14, ya ce sami'tu Shaykh Aba Abdurrahman As-Sulami rahimahullahu ta'ala yaqulu, sami'tu Mansur bin Abdullah yaqulu, sami'tu Abul Hasan Al-Anbari yaqulu, sami'tu Sahal bin Abdullah At-Tustari yaqulu. Da isnadin maganar zuwa ga Sahal bin Abdullahi Tustari. Sahal bin Abdullahi Tustari ya ce yanzuru ilaihi ta'ala almu'minuna bi absarin min ghairi ihatatin wala idraki nihaya. Wannan yana ɗaya daga cikin malaman sufaye da shi ya lissafa, shi Kushairi ya lissafa, kuma sai kawo maganansa game da abin da ya shafi ganin Allah. Yace Sahal bin Abdullahi Tustari ya ce yanzuru ilaihi ta'ala almu'minun, mu'minai za su yi duba zuwa gare shi, zuwa ga Allah ta'ala. Yanzuru ilaihi ta'ala, za su yi duba zuwa gare shi ta'ala ya ɗaukaka, almu'minuna mu'minai, bi absarin min ghairi ihata, za su yi duba zuwa gare shi da wasu gannai Amma ba tare da kewayewa da sani ba, ba tare da sun kewaye sun gama ganinsa gaba ɗaya ta ko'ina ba. Wala idraki nihaya, kuma ba tare da riskar ƙarshe ba, ma'ana ba tare da sun riski ƙarshensa ba. Ya ce wa hadal kalamu min ahsanil kalam. Ibn Taymiyyah ya ce wannan magana ta Tustari tana daga cikin mafi kyan magana. To wa kalamu Sahal bin Abdullah, dama maganan Sahal bin Abdullah fi sunnati wa usulul i'tiqad, a wajen abin da ya shafi sunna da asalai na aqidu, asalai na kudurin zuci, abin da ya shafi aqida, asaddu wa aswabu min ghairihi, min kalami ghairihi, ya fi zama daidai kuma ya fi dacewa fiye da maganan waninsa. Idan aka kawo maganganun shehunan sufanci wanda suka yi game da abin da ya shafi sunna da ɓangaren aƙida, za ka samu maganganun Abdullahi Tustari suna daga cikin mafi dacewa, mafi kyau. Ma'ana yana maganganu masu kyau a babin aƙida. Ya ce wa kazalika al-Fudail bin Iyad, haka shi ma al-Fudail bin Iyad shi ma yana da irin wannan. Idan yayi magana game da abin da ya shafi sunna ko aqida, zaka ga yana da maganganu masu kyau wanda suka dace, wa nahwuhu, da kwatankwacinsa. Sai ce fa innal ladhina kanu min al-mashayikh a'lamu bil hadisi was sunnah wa atba'u lidhalik hum a'zamu ilman wa imana. Yace dama haka abin yake, wa'annan da suka kasance daga cikin shehunai sun fi ilimi game da hadisin manzon Allah da kuma sunnar Manzon Allah, wa atba'u lidhalik, kuma sun fi biyayya ga sunnar Manzon Allah, hum, su din zaka same su a'zamu ilman wa imana, su ne wanda suka fi girman ilimi da imani. Wannan shi ke nuna maka ashe mai da hankali akan Qur'ani da sunna shi ke datar da mutum ya kasance akan daidai. A cikin shehunan sufanci waɗanda suka yi watsi da Qur'ani da sunna, zaka ga sun fi baragada da barababiya a babin aƙida. Amma wanda suke riƙe da Qur'ani da sunna suka zamo suna daga cikin malaman hadisi, to zaka ga ba a samun su da yawan kurakurai. Zaka ga sun fi girman ilimi kuma sun fi imani. Wa ajallu qadaran fi dhalika min ghairihim, kuma sun fi girman matsayi, sun fi girman gwargwado game da wannan fiye da wasunsu. To Sahal bin Abdullah, irin su Al-Fudail bin Iyad, zaka ga mutane ne wanda suke mai da hankali akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da ilimi na hadisi. Yace wa qawlu Sahal, to wannan magana ta Sahal da shi Kushairi ya kawo, da yake cewa wala idraku nihaya, za su gan shi ba tare da riskar ƙarshe ba, ma'ana ba tare da sun ga ƙarshen shi ba. Ya tadammanu shay'aini, to maganan tana kunsar abubuwa guda biyu ƙarƙashinta. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin biyun, nafiyul idraki, kore riska, kore riskar Ubangiji gaba ɗaya, alladhi nafahu Allahu anhu, wanda Allah ya kore wa kansa shi a Qur'ani da sunna. Dama ya ce wala yuhituna bihi ilma, bayi ba sa kewaye Ubangiji da me, da sani da ilimi. Dama Allah ya korewa wa kansa wannan. To yajma'u baina ma asbatahu alkitabu was sunna wa ma nafahu. Kaga a nan yana hadawa ne tsakanin abin da Alqur'ani da sunna suka tabbatar da abin da Alqur'ani da sunna suka kore. Alqur'ani da sunna sun tabbatar da za a ga Allah, to kaga ya tabbatar da shi. Sannan Alqur'ani da sunna sun tabbatar da cewa ba za a kewaye Allah da ilimi da sani ba, kaga shi kuma ya kore wannan. Kaga maganar shi ta dace da daidai, ya tabbatar da abin da Allah ya tabbatar, ya kore abin da Allah ya kore. Wasani, abu na biyu da maganan ta kunsa, annahu nafa idrakan nihaya, shi ya kore riskar ƙarshe ne. Walam yanfi nafsan nihaya, amma bai kore asalin ƙarshen ba. Wa hadha fi zahiri yukhalifu qawla Abul Qasim. To wannan a zahiri zaka ga ya saba wa maganar shi Abul Qasim wanda muka karanta a baya, ko wanda ya faɗa a muqaddima da yake cewa la hadda li zatihi, shi Allah zatinsa baya da iyaka. Haka ya faɗa, zatin Allah baya da ƙarshe, baya da iyaka. Daga wannan magana ta sabawa wace yake a zahirin wannan maganan tana sabawa maganar shi Abul Qasim din, tunda shi Sahal bin Abdullahi Tustari bai kore ƙarshe ba, abin da dai ya kore riskar ƙarshen. Ina fata an fahimta. Yace thumma qala Abul Qasim, sannan Abul Qasim ya ci gaba da cewa qala Abul Hasan an-Nuri, Abul Hasan an-Nuri ya ce Shahada al-haqqul quluba falam yara qalban ashwaqa ilayhi min qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa akramahu bil mi'raj ta'jilan lirru'yati wal mukalama. Yace Allah subhanahu wataala, al-haqqu a nan yana nufin Allah. Allah ya kalli zukata gaba ɗaya na bayinsa. Da ya leka zukatan bayi gaba ɗaya, to bai ga wata zuciya ba wadda ya fi so, wata fi soyuwa zuwa gare shi, wadda ya fi so a cikin zukatan gaba ɗaya fiye da zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ga zuciyar manzon Allah ita ce wadda ya fi so duka a cikin zukata. Fa akramahu bil mi'raji, da aka sai ya karrama shi da mi'raji, aka yi tafiyan dare da shi, sannan kuma aka hauhawa da shi zuwa sama, ta'jilan lirru'ya, dan ya gaggauta masa ganinsa tun kafin ma ya je aljanna, ya fara ganinsa tun daga nan duniya kafin ya je aljanna, wal mukalama, kuma ya fara magana da shi tun daga nan duniya kafin ya je lahira. To kaga shi ma wannan Abul Hasan yana tabbatar da ganin Allah, wato tun a duniya ma, wato yana tabbatar da cewa manzo Allah ya ga Allah tun a duniya. Dama akwai maganganun malamai akan wannan, shin manzo Allah ya ga Allah tun a duniya ko bai gan shi ba? Akwai wanda suka ce ya gan shi da idansa amma haske ya gani. Akwai wanda suka ce ya gan shi da idan zuciyarsa, ya gan shi da ido amma na zuciya. Akwai wanda suka ce kuma bai gansa ba. Mun gane wannan? To bari mu ga abin da Ibn Taymiyyah zai tabbatar. Yace wa qasduhu bi hadhihi hikaya, manufarsa shi Abul Qasim na koro wannan hikaya ta Al-Hasan An-Nuri, Abul Hasan An-Nuri, shine isbatu ru'yati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rabbahu lailatul mi'raj. So yake tabbatar da ganin manzon Allah, ko kuma ya tabbatar da cewa manzon Allah ya ga ubangijinsa a daren da aka yi mi'raji da shi. Abin da yake so ya tabbatar kenan. Yace to wa hadha huwa qawlu akthari ahli sunna. Yace wannan daman shine fadar yawa yawan malaman sunna. Yawa yawan malaman sunna sun faɗi wannan, cewa manzon Allah ya ga Allah, annahu ra'a rabbahu amma bi fuadihi, ya ga ubangijinsa da zuciyarsa. Akwai wanda kuma suka faɗi ya gan shi da idansa, akwai wanda kuma suka ce bai gan shi ba gaba ɗaya. Aka tambaye shi, ce nurun anna arahu, haske ne, ya za a yi in gan shi? Duk akwai maganganu game da wannan. Thumma zakara ma ja'a fil uluwi faqala, sannan sai shi Kushairi ya ambaci abin da ya zo yana magana akan ɗaukakar Allah a sama. Faqala, sai shi Kushairin ya ce, sami'tu al-imama Ababakar Muhammad bin al-Hasan bin Fawrak yaqulu, na ji al-imam Ababakar Muhammad bin al-Hasan bin Fawrak yana cewa, sami'tu Muhammad bin al-Mahbub, na ga Muhammad bin al-Mahbub yana cewa, na ji Muhammad bin Mahbub yana cewa, ko bin al-Mahbub yana cewa, wanda shi Muhammad bin al-Mahbub din khadimu abi abin nan ko khadimu Abi Usman ne. Sami'tu Muhammad bin al-Mahbub khadima Abi Usman, wanda khadimi ne na Abi Usman al-Maghribi, yaqulu, yana cewa, qala li Abu Usman al-Maghribi, Abu Usman al-Maghribi ya gaya mu yauman, wata rana, ya ce da ni, ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, law qila laka, inda wani zai tambaye ka ya ce da kai, aina ma'buduka, ina abun bautarka yake? Yace ish taqulu lahu, ish taqulu, me zaka ce masa? Qultu, ya ce sai na ce masa, aqulu haisu lam yazal, zan ce masa yana nan inda bai gushe ba, yana nan a inda bai gushe ba. Qala, sai ya ce, fa in qala, to idan ya ce, fa aina kana fil azal, to a ina yake a can azal, tun can azal a ina yake? In ya tambaye ke da wannan, ya shi taqulu, me zaka ce masa? Qultu, ya ce sai in ce, aqulu, sai in ce, haisu huwa al'ana, yana inda yake a yanzu. Sai in ce yana nan inda yake a yanzu. Qala, ya ce sai Abu Usman sai ya ce mun, ya'ani annahu kana wala makan, kenan kana nufin shi ya kasance wala makan, ba tare da guri ba, ya kasance ba tare da guri ba, wala makan, a lokacin da ba guri, ya kasance a lokacin ba guri. Fa huwa al'ana ala ma alaihi kana, kuma shi a yanzu yana kan abin da ya kasance a kansa.
Haka kake nufi kenan? Da nace masa eh, ce fartada minni zalika, sai ya yarda da abin da na faɗa. Wa naza qamisahu, har ma ya tuɓe rigarsa, wa atanihi, ya bani rigarsa. Shi ma wannan malamin babban malamin sufi ne, Abu Usman al-Maghribi. Shi ma sai ya kawo maganarsa dangance da abin da ya shafi uluwin Ubangiji. Wa qala Abul Qasim, Abul Qasim din kuma sai ya ce, Kushairi sai ya ce, sami'tu Ababakar bin Fawrak yaqul, na ji Abubakar bin Fawrak yana cewa, sami'tu Aba Usman al-Maghribi yaqulu, na ji Aba Usman al-Maghribi yana cewa, kuntu a'taqidu shay'an min hadisil jiha. Ci da na kasance ina da wata aƙida, ina da wani ƙuduri game da hadisin jiha, ma'ana wanda yake nuna Allah yana jihar sama, Allah yana sama, aina Allah, Allah fis sama, shine hadisul jiha. Su suna kore jiha gaba da ce Allah ba a sifata shi da jiha, a ce yana jiha kaza, yana sama ko yana kaza ko yana kaza, korewa suke yi. Yace to da ina da wani abu a raina game da wannan hadisi na abin da ya shafi jihar da Allah subhanahu wataala, da Allah ta'ala yake, sashen da Allah yake. To falamma qadimtu Baghdada zala zalika an qalbi. To amma a lokacin da na zo Baghdada, to sai wannan abin da yake cikin zuciyata sai ya gushe. Fakatabtu ila ashabina bi Makka, sai na rubuta sako zuwa ga almajiranmu da suke Makka, nace anni aslamtu al'ana islaman jadidan, ni na musulunta a yanzu sabon musulunci, mana ya shiga wani sabon musulunci a yanzu wanda ba irin na da ba. To wannan su ne maganganun al-Maghribi wanda Kushairi ya kawo, yana ƙoƙarin kafa hujja da su wajen abin da ya shafi kore ɗaukakar Allah a sama, shi abin da yake so yayi kenan. To bari mu ji abin da Ibn Taymiyyah zai ce. Qultu, Ibn Taymiyyah ya ce, nace hadha al-kalam alladhi zakarahu an Abi Usman, wannan magana da Kushairi ya ambata daga Abi Usman, kalamun mujmalun, ci magana ne dunkulalliya, magana ne dunkulalle. Laysa fihi dalilun ala annahu kana yaqulu, a cikin maganganun da duk muka ji daga shi Abu Usman ba wani dalili da yake nuna cewa shi Abu Usman yana cewa laysa fawqa samawati, laysa fawqa samawati rabbun, babu Ubangiji a samman sammai, babu Ubangiji fawqa samawati a saman sammai. A cikin maganganunsa da wannan da muka ji da wasu maganganun ba a samu inda yake faɗar wannan ba, ba a samu inda Abu Usman al-Maghribi yake cewa Ubangiji baya saman sammai ba. Wala hunaka ilahun, ba a samu maganganunsu da yake cewa babu Allah a sama, kama ya ƙulu man ya ƙulu, kamar wanda yake faɗa yake faɗa yake cewa inna Allah laysa fawqa al-arshi, Allah baya saman al'arshi. Shi al-Maghribi baya faɗar wannan. A cikin wa'annan maganganun ma ba mu fahimci haka ba, ba abin da yake nuna haka. Yace wa qad yu'abbiru an dhalika ba'dhum bi annahu laysa fil jiha, wasu daga cikinsu suna yin ta'abiri, wasu daga cikin malaman sufanci suna yin ta'abiri game da wannan bi annahu, cewa laysa fil jihati, Allah baya wata jiha, ma'ana baya sama. In ce baya jiha, ai sama jiha ce, an gane ko? To in suka ce laysa fil jihati, ma'ana sun kore kasantuwarsa a sama. Wasu daga cikinsu suna ta'abiri da wannan, amma shi dai wannan Abu Usman baya cikinsu. Bal iqraruhu li khadimihi ala jawabi sa'ili lahu, ya ce bal ma tabbatar wanda yayi wa hadimunsa akan amsawar mai tambaya, ko ala jawabi sa'ili lahu, akan amsa tambayar mai masa, wanda zai masa tambaya, akan amsar da zai ba wa wanda zai masa tambaya. Tunda tambayar shaida a ce wani zai tambaye ka ina abin bautar ka yake, me zaka ce masa? Da ya ba da amsar da zai bashi sai ya masa ikirari akan wannan, ma'ana ya yadda da abin da ya faɗa. To ikirarin da shi al-Maghribi yayi wa hadiminsa akan amsar da ya bayar idan an masa tambaya cewa aina ma'abuduka, ina abin bautar ka yake, kuma sai ya bayar da amsa a ce in ai mun wannan tambayar zan ce haisu lam yazal, yana inda bai gushe ba. Kuma sai ya tabbatar da shi akan wannan, yukhalifu ma zakarahu Abul Qasim, wannan ikirarin tabbatar wanda ya masa yana sabawa abin da shi Abul Qasim din ya ambata, alladhi fi khutbatil kitabi, wanda abin da ya ambata din yana cikin hudubar littafinsa, khutbatul haja ta littafin shi al-Qushairiyya din. A can yayi wa littafin shimfiɗa, yayi huduba a cikin khutbata, a cikin khutba din, abin nan khutbatul kitab ba khutbatul haja ba.
A cikin hudubar da yawa littafi, in mutum zai yi littafi yakan ɗan yi masa mai muqaddima. To a cikin muqaddimar da yawa littafin, shi Kushairi ya ce ta'ala an yuqala kaifa huwa, shi Allah ya ɗaukaka daga a ce yaya yake, au aina huwa, ko kuma shi Allah ina yake. An gane ko? Kaga shi yana cewa ba a tambayar Allah a ce Allah yana ina ko kuma yaya Allah yake, ba a wannan tambayar. Duk da mun yi wannan magana a baya ko ya kawo magana wasu malamai akan wannan, wanda malam yayi warwara akan wannan. Yace to wannan ikrarin da yayi wa hadiminsa ya saba wannan magana ta Abul Qasim. Falau arada ma zakarahu Abul Qasim, inda shi al-Maghribi abin da Abul Qasim din ya ambata shi yake nufi, laqala, da cewa zai la yuqalu aina huwa. Lokacin da ya tambaye shi sai ya ce masa la yuqalu aina huwa, ai ba a cewa Allah yana ina. Amma da ce masa law qila laka aina ma'buduka, ina abin bautar ka yake, me zaka ce? Sai ce zan ce haisu lam yazal. Kuma sai masa ikrari akan wannan. Kenan shi ya yarda ana iya tambayar Allah yana ina. Kun ga da wannan? Al-Maghribi ya yarda ana iya tambayar Allah aina huwa, tun daga shi ce in an tambaye ka aina ma'abuduka me zaka ce? Da ya bashi amsa kuma sai ya tabbatar masa cewa eh daidai ne. Kaga wannan maganar tashi ta sabawa maganar shi Kushairi da ya a muqaddimar littafin cewa ba a tambayar Allah kaifa huwa au aina huwa. Bal qala, shi hadimin nasa cewa ya haisu lam yazal, yana inda bai gushe ba, kuma ya tabbatar da shi akan wannan. Cewa hada la yuwafiqu qawla man yaqul, kaga wannan baya dacewa da fadar wanda yake cewa laysa bi dakhilil alami wala bi kharijihi, Allah baya cikin wannan duniya baya wajen duniya. To yana ina? Haka suke cewa baya cikin wannan duniyar, wannan alam din, wannan kasantuwar Allah baya cikinta, sannan kuma baya wajenta. A'a, kaga maganan al-Maghribi bata dace da maganganu masu fadar irin wannan maganan ba, bata dace da maganganu masu cewa wala huwa fawqa al-arshi, kuma shi Allah baya saman al-arshi, maganan sa bata dace da maganganun su ba. Wala fi jihatin, maganan al-Maghribi bata dace da masu cewa Allah baya wata jiha ba, bata dace ba. Li'anna qawluhu, saboda fadarsa shi hadimin nasa da ya ce haisu lam yazal, Allah yana inda bai gushe ba, ikhbaran bi annahu haisu lam yazal, labari yake bayarwa cewa Allah yana nan inda bai gushe ba. Wa haisu, shi kuma lafazin haisu zarfun min az-zurufi, min zurufil makan, zarf ne daga cikin zuruf na makan, ana tambaya ne da haisu anil makan, game da abin da ya shafi guri. La yutlaqu illa alal jihati wal hayyizi, ba a itlaqin haisu sai ga abin da yake jiha ne ko abin da yake guri ne. Wa inda nufati la yuqalu, a wajen masu kore kasantuwar Allah a sama, su ba a cewa haisu lam yazal, ba a ba da amsa da cewa haisu lam yazal, Allah yana inda bai gushe ba, su ba su yadda da wannan amsar ba. Wala kana fil azali bi haithin, haka kuma ba a cewa Allah ya kasance tun azal, ayi amfani da haitha, haithu, Allah ya kasance inda yake tun azal, su masu korewa ba su yadda da wannan ba. In ka ba da amsa da irin wannan amsar da hadimin al-Maghribi ya bayar da amsa, in kari za su yi maka. An gane ko? Saboda haisu ana amfani da ita ne game da abin da ya shafi guri, kenan kai wa Allah makani a gurinsu, inkari za su yi maka. Amma kaga shi al-Maghribi bai masa inkari ba, sai masa muwafaqa akan wannan. An gane wannan? Kenan abin da Kushairi yake so ya tabbatar da maganan al-Maghribi wajen kore kasantuwar Allah a sama bai da hujja ana. Ban san ba in kuna gane karatun. Wa kadhalika qawluhu, to haka kuma fadarsa, fa in qala fa aina kana fil azali, idan mai tambaya ya tambaye ke ce a ina yake tun azal, fa qala, sai shi bai da amsa ya ce aqulu, zan ce haisul ana, yana nan inda yake a yanzu. Shi ma la yastaqimu inda man yanfil jiha, maganan ba ta miƙewa a wajen wanda yake kore jiha, wanda yake korewa Allah jiha, wannan magana ba ta miƙewa a gurinsa, baya yarda da wannan magana. Fa innahu la yuqalu, su a gurinsu masu korewa Allah jiha, a gurinsu ba a cewa aina kana, ina ya kasance, aina kana fil azal, abin nan fil azali, ina ya kasance tun azal, ba a faɗar wannan a wurinsu, ba a faɗar wannan. Wala yuqalu, kuma ba a cewa haisul ana, yana inda yake a yanzu, kenan an masa makani, duk ba sa yarda da wannan. Bal hadha su'al wal jawab mumtani'un indahu, Bal wannan irin wannan tambayar da irin wannan amsar hanannan abu ne a wajensu, a wajen masu korewa Allah jiha. Wa in kanu fi dhalika mukhalifina lin nusus, duk da a cikin abin da suke yi din na inkarin ko na kore irin waɗannan sifofin, ko na kore Allah a ce Allah yana sama, ko a kore ɗaukakar Allah a sama, duk da abin da suke yi na wannan korewar abu ne da ya saba wa nassoshi wa ijma'in salaf, abu ne da ya saba wa ijma'in magabata, wa a'immatid din, abu ne da ya saba wa jagororin addini. Me yasa? Fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'ala bi aina, domin annabi yayi tambaya game da Ubangiji da aina. Sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallama bi aina, annabi yayi tambaya game da Ubangiji cewa yana ina. Fa qala, ya tambaya ya ce aina Allah, a ina Allah yake? Ya tambayi wata baiwa lokacin da ake so za a yanta ta. Hadisin ingantacce ne, mun karanta shi a baya, Muslim ya fitar da shi. Da ya tambayi wanda ya tambaya, faƙala lahu, sai ta ce masa mace ce. Faƙala lahu almas'ulu, wanda ake yi wa tambayar sai ya bashi amsa, ya ce fis sama'i, Allah yana sama. Fa hakama bi imani man qala dhalik, sai manzo Allah ya hukunci da imanin wanda ya ce Allah yana sama. Lokacin da ta ce Allah yana sama, sai manzo Allah ya ce ku yanta ta, ita mumina ce. Kaga sai ya tabbatar mata da imani. Ashe inda cewa Allah yana sama kafirci ne, kamar da yan bid'an nan yanzu suke ta faɗa, wahabiya suna mai da Allah jiki, cewa yana zaune akan al'arshi yana kaza, wahabiya suna yi wa Allah makayi suna kaza. Inda kafirci ne, manzo Allah ba zai yi hukunci da imanin wanda ta ce Allah yana sama ba. Da ta ce Allah yana sama, sai a ce ya yanta ta, ita mumina ce. Kun gane wannan? Muhallu shahid dai, manzo Allah da kansa ya tambayi Ubangiji, ya yi tambaya game da Ubangiji yana ina. Ashe cewar su ba a tambayar Allah da aina, kamar da shi kansa Kusherin ya faɗi wannan a muqaddima. Ya kaga wannan kuskure ne, ya saba wa nassoshi, ya saba wa ijma'in salaf, ya saba wa a'imma na addini. Wa kadhalika, haka kuma su'ila faqila lahu, an tambayi manzon Allah aka ce masa aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, ina Ubangijinmu yake kafin ya halicci samai da kasai? Kafin ya halicci samai da kasai din yana ina? Fa ajaba an dhalik, manzo Allah sai bai da amsa game da wannan tambayar da aka yi masa. Yace lakin an gane, ya ba da amsa akai. To a nan ba amsar ake son ka ji ba ko ka san amsar, ka je ka nemi amsar a wani wajen. Nan abin da yake so, an tambayi manzon Allah ina Ubangijinmu yake, an yi masa tambaya game da aina, ina Ubangijinmu, kuma ya ba da amsa. Shi inda ba daidai ba ne, wanda ya tambayar sai ce kai kai kai, ai ba a tambayar Allah yana ina, haka ya kamata ya ce. Amma sai ya bashi amsa akan tambayar da ya yi. Walakin jawabu Abi Usman, sai dai amsar da Abi Usman ya bayar, yuwafiqu qawla ahli al-ithbat, yana dacewa ne da fadar masu tabbatar wa Allah ɗaukaka a sama. Maganarsa ba ta zama hujja ga Kushairi wajen korewa Allah ɗaukaka a sama. Maganansa tana tabbatarwa, wato tana dacewa da maganan masu tabbatarwa Allah cewa Allah yana sama. Maganansa tana dacewa da maganganunsu ne. Wa hum ahlul fitrati al-aqliyya as-salima, wanda su ne ma'abuta fitra ta hankali wadda take lafiyayya, ba a gurɓata musu fitransu na hankali ba. Duk wanda yake kan fitransa lafiyayya, a fitrancansa yana jin cewa Allah yana sama. Ko addu'a zai sai kaga yana kallon sama. A fitransa haka zaka ga yana jin fitransa tana nuna masa ubangijinsa a sama yake. Kaga mutum ko ba musulmi ba ne, in ya ci wata nasara sai kaga ya haka. Ko da ƴan ƙwallon nan in kana kallo, mutum ba musulmi ba ne, amma in ya ci nasara ya zura ƙwallo sai kaga yana ɗaga hannu sama. Ma'ana Allah yana sama. Ɗan kokowa ma sai ce sai da ya nuna wa Allah. Kaga shi ba Allah ba ma Allah ya sani ba, amma shi sai da ya nuna wa Allah sannan ya haɗa shi da ƙasa. Da ka a fitira, fitiranka tana nuna maka Allah yana sama. Da mutum ya tashi addu'a za ga yayi haka, ya ɗaga hannu sama. Min al-awwalin wal akhirin, cikin yan farko da na ƙarshe, alladhina yaquluna, wanda suke cewa innahu fawqa al-alam, Allah yana saman wannan kasantuwar. Izil ilmu bidhalik, domin ilimi game da wannan fitriyun aqliyun daruriyun, ilimi ne na fitra, na hankali, na larura, wanda baka buƙatar sai ka je makaranta ka san wannan. La yatawaqqafu an sam'in ala sam'in, Ba ilimi ba ne da ake da buƙatar sai an samu nassi. Baya tsayuwa akan nassi ce sai an ja aya ko hadisi sannan ka fahimci Allah yana sama. Fitranka kawai ita take nuna maka, da lafiyayyen hankalinka da fitranka kawai ya ishe ka ka gane Allah yana sama ko da ba nassi. Balantana kuma nassi ya zo ya ƙara tabbatarwa. Amma ilmu bi annahu istawa ala al-arsh, amma abin da ya shafi, amma samuwar ilimi, samun ilimi game da cewa shi Allah ya daidaita akan al'arshi, abubuwa guda biyu ne ku kiyaye. Kasancewar Allah yana sama, wannan fitra ma ya isa ya nuna maka wannan. Amma ya daidaita akan al'arshi, wannan ba za ka gane wannan ta hanyar fitra ko hankali ba, dole kana buƙatar nassi wanda zai tabbatar maka Allah ya daidaita akan al'arshi. Shi yasa ya ce amma ilmu bi annahu istawa ala al'arsh, amma samun ilimi game da cewa shi Allah ya daidaita akan al'arshi ba'da an khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, bayan ya halicci sammai da kasai a cikin kwanakai 6, sannan sai ya daidaita akan al'arshi, fa haza sam'iyyun, wannan ilimi ne da ake da buƙatar nassi, ba za ka tabbatar da shi ba sai da nassi. Fidiranka ko hankalinka kaɗai ba zai iya ganar da kai wannan ba. Inna ma ulima min jihati akhbar al-anbiya, daka wannan kaɗai an san shi ne ta hanyar labaran da annabawa suka bayar. Annabawa ne suka bayar da labari cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, ta wannan hanyar aka tabbatar da wannan, aka san wannan. Amma in ba dan haka ba, a fidirance ko a hankalce ba za a gane wannan ba. ولهذا شرع الله تعالى لأهل الملل الاجتماع كل أسبوع يوما واحدا. Shi yasa Allah ta'ala ya shar'anta wa ma'abuta addinai, wato addinai tun mutanen farko har zuwa mu al'ummar manzon Allah, Allah ya shar'anta musu al-ijtima, taruwa, kulla usbu'in, a kowane sati, yawman wahidan, a wani yini guda ɗaya da aka ware musu. Ala kowace al'umma an ware musu wani yini a cikin sati da za su riƙa haɗuwa suna wata ibada ta musamman. Mu yinin da aka ware mana shine me? Shine yinin juma'a. To me yasa aka yi wannan? Liyakuna al-usbu'u da'ir dalilan ala al-usbu'i alladhi khalaqa Allahu fihi samawati wal ard, domin ya kasance satin nan da yake zazzagayawa, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, dalilan, wani dalili ne, ala al-usbu'i alladhi khalaqa Allahu fihi samawati wal ard, akan satin nan da Allah ya halicci sammai da kasai a cikin sa. Allah ya halicci sammai da kasai a cikin kwanakai 6, sannan sai ya daidaita zuwa ga, ya daidaita akan al'arshi, sun mastawa alal arshi, sannan sai ya daidaita akan al'arshi. To so ake wannan satin, ibada da aka shar'anta mana ta sati-sati, ta zamo dalili akan nuna cewa Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da kasai ne a cikin wannan satin, a cikin kwanakai 6, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wannan yini guda ɗayan da bai halicci komai a ciki ba, Yahudawa suka ce ai gajiya yayi. Yawwa, su uwayen jafa'i suka ce gajiya yayi, sai ya tsaya ya huta a wannan ranar, shi yasa suke hutu a ranar Asabar. Su kuma Nasara da suka zo suka ce ai ba ma, tunda ku abokan adawar mu ne, ai mu ba za mu zaɓi ranar ku ba, sai dai mu kuma ba za mu dawo bayan ku ba, sai dai mu ƙara gaba. Sai suka zaɓi Lahadi. Haka Asabar ta Yahudawa ce, Lahadi ta mai ta Nasara. Mu kuma Allah sai ya zaɓa mana yini mafi falala, sai mun riga su, shine aka zaɓa mana Juma'a. Mun gane wannan? Allah ya batar da su daga Juma'ar, mu kuma Allah ya datar da mu da ita. Cewar kuma Allah ya gaji ne a rana ta bakwai, shi yasa ya tsaya ya huta, Allah ya karyata su. Ya ce mun halicci sammai da kasai ko da abin da yake tsakaninsu a cikin kwanakai 6. Ya ce kuma wa ma masana min lugu, ba wani abu na gajiya da ya shafe mu. Ya ce walihada la yu'rafu al-usbu'u illa min jihati ahli al-kutub al-ilahiyya, shi yasa ba a gane ranakun sati sai ta hanyar ma'abuta littattafai da Allah ya saukar daga sama. Ta hanyar su kadai ake gane kwanakin sati. Bi khilafil yawmi, sabanin yini, wannan kana iya gane shi, fa innahu ma'lumun bil hissi, shi yini ana gane shi bil hiss, ka gane rana ta fito ta faɗi awa 24, kana iya gane wannan ko ba nassi, ka gane cewa yau wannan yinin ya wuce, mun shiga sabon yini. Don da zaran ka ga rana ta faɗi ko ka ga rana ta bullo, kaga ta faɗi ta sake bullowa, to ka san cewa wancan yinin ya ƙare, an shiga wani yinin. Akwai wata alama hissiya da take nuna maka zuwan yini da kuma wucewarsa.
Wannan yinin ya wuce, wani ya zo. Ko ba nassi, kana iya gane cewa yini ya wuce, wani yinin ya zo. Wani abu ne wannan da ake sanin sa ba abin nan bil hissi. Wa kadhalika ashhurus sana, haka kuma watannin shekara. Watannin shekara su ma ana gane su, yu'lamu bil hissi, ana gane su ta hanyar alhis wa sayril qamar, da kuma gudanar wata. Fa yu'lamu bil hissi wal hisab, haka ana gane watannin shekara ta hanyar alhis. Hiss din shine wata, wata ya faɗi, abin nan, wata ya ƙare, wani ya kama, wani ya ƙare, wani ya kama. Da wannan muna iya gane watannin shekara. Su kuma masu amfani da lissafi, masu kalanda ta alhisab, suke suna gane an shiga janvier ya wuce, February ya wuce, wane ne ya wuce. Bil hisab suna gane watanni na me, na shekara, ta hanyar gudanar rana. Wa amma al usbu'u, amma abin da ya shafi sati, falaysa lahu sababun hissi, shi sati baya da wani sababi da ake ganin sa a aikace, da ake riskarsa da hankali, ta da za mu gane wannan satin ya wuce, wani satin ya zo. Ba wani dalili da yake ganewa. Wata muna gane wata ya kare ta hanyar mai mu ga wata ya kama, wani ya fito. Jaririn wata ya kare, wani sabon wata ya kama, muna gane mun shiga wani sabon wata. To haka shi ma yini, muna ganin rana ta faɗi, ta bullo, kaga muna gane yini ya wuce, wani yinin ya shigo. Wannan akwai wani abu da yake nuna mana faruwar wannan hissan. Amma sati fa babu, ba wani abu da yake nuna sati ya zagayo. Kawai kwanakin gudana suke yi. Kawai muna riƙe da a ce duk za mu yi bacci, mutanen duniya kowa ya yi bacci har a kwana 3 muna bacci sannan mu farka, ba wanda zai gane yaushe ne juma'a. Ba wata alama da za ta nuna mana yau ce juma'a, dan ba kanshinta muke ji ba ko wani alamu muke ji in ta kama. A kaddara duk mutanen duniya kowa ya yi bacci har ku ai kwana 3 ana bacci, a farka ba a san kwana nawa aka yi ana bacci ba, ba wanda zai iya gane yaushe ce juma'a. Kawai sai dai mu zaɓa, mu ce wannan tafi ɗan sanyi sanyi, bari mu zaɓi wannan. Amma ba wani abu da yake nuna mana yau juma'a ce. Amma muna iya gane sabon wata ya kama, muna iya gane sabon yini ya zo. Kun gane wannan? To ta wace hanya aka gano kwanakin sati? Shine ta hanyar littattafai da Allah ya saukar daga sama, ta hanyar littattafai. Yace to kadhalika la yujadu li ayyamil usbu'i dhikrun inda al-umam alladhina la kitaba lahum. Shi yasa zaka samu ba a samawa kwanakin sati ambato a wajen al'ummomin da ba su da littafi da ya sauko daga sama. Duk al'umma da suke rayuwa ba su da littafin da ya sauko daga sama, zaka samu a kalandar su ba ranakun sati, ba su da ranakun sati. Sai dai kawai zaka samu suna da shekaru, suna da shekara, suna da watanni, amma ba su da ranaku na sati. Matuƙar al'umma ce wanda ba su da littattafai da suka sauko ko littafi da ya sauko daga sama. Sannan wala akhazu an ahlil kutubi, ba su je kuma sun karɓa daga ma'abuta littattafai ba. Ana iya samun su ba su samu littafi da ya sauko ba, amma sun karɓi wannan daga wanda Allah ya saukar musu da littafi, kamar mutanen Farisa. Su sun karɓa, zaka ga a kalandar su akwai sati, amma ba su da littafi. Sun karɓa ne daga wanda Allah ya saukar wa littafi. Akwai kuma waɗanda su ba su da makwanakin satin gaba ɗaya a abin nan ɗinsu, a kalandar su. Shine ba da misali ya ce ka turkil baqina fi bawadihim, kaman Turkawa da suke da zama a dajizzukansu, wanda ba sa zama a birni, su a daji suke da zama. To za ka samu idan ka je ka zauna tare da su, za ka ga ba su da kwanakin sati, sai dai wata da sauransu, amma ba su da kwanakin sati. Dan wani abu ne da ba a samun sa ta hanyar hissi, ana samun sa ne ta hanyar littafai da Allah ya saukar. Su kuma ba a saukar musu da littafi ba. Yace fi lughatihim ismul yawmi wash-shahri was-sana, zaka samu a yaran su ana samun suna na yini, sannan kuma ana samun sunan shekara, sunan wata, ana kuma samun sunan shekara, amma duna ayyamin usbu, ba a samun sunayen kwanakin sati. Bi khilafil furs, sabanin fursawa, Farisawa, wa nahwihim, da ire-irensu, mimman akhadha anil mursalin, daga wanda suka karɓa daga manzanni. Fa inna fi lughatihim ayyam al-usbu, zaka su a cikin yaran su akwai kwanakin sati, kamar mutanen Farisa. Sai ce wa ahlul ithbati, to su mutane waɗanda suke tabbatar da cewa Allah yana sama, Munazi'una fi anna al-istiwa'a, suna jayayya da juna tsakaninsu cewa shi wannan daidaiton wanda suke tabbatar da daidaiton Allah a sama, wanda suke tabbatar da daidaituwar Allah akan al'arshi, su kansu suna jayayya tsakaninsu. Hal huwa mujarradu nisbatin wa idafa, shin kawai wannan tsagwaron dangantawa ne da rabawa kawai, bainallahi wa bainal arshi, tsakanin Allah da al'arshi, kawai mujarradin idafa ne, kawai Allah ya danganta wa kansa al'arshin ne, ko ya raba wa kansa al'arshi, mujarradin kawai idafa ne tsakanin Allah da al'arshin, min ghairi an yakuna al-bari tasarrafa bi nafsihi bi su'udin aw uluwin, ba tare da shi Allah makagin halitta ya yi tasarrufi da kansa ba wajen hauhawa ko ɗaukaka sama. Shin haka abin ya kasance? Wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Ma'ana, shin cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, shin mujarradin kawai Allah ya raba wa kansa wannan ne ba tare da yayi intikali ya cirata daga inda yake zuwa saman al'arshin, misali daga inda yake a da kafin ya halicci al'arshin zuwa kan al'arshin, ta hanyar yin tasarrufi da kansa, bi su'udin, ta hanyar ya hauhawa, au uluwin, ko hauhawa zuwa sama, wa nahwi zalika. Shin kawai mujarradin nisba ne, kawai Allah ya danganta wa kansa wannan ne, aw huwa ya tasarrafu bi nafsihi, ko kuma Allah ya yi tasarrufi da kansa ne, ma'ana ya motsa, wa annahu stawa ala al'arshi, ya je ya daidaita akan al'arshi, ba'da an lam yakun mustawiyan, bayan da ba a daidaicen yake ba akan al'arshin, daga baya sai ya je daidaita akan al'arshi bayan ya halarci al'arshi. Sun yi jayayya akan wannan. Wa kazalika istiwa'uhu ila samai wa nuzul wa abanna istiwa'uhu ila samai wa nuzuluhu, haka daidaituwarsa zuwa sama da saukowarsa daga sama da hadisi ya tabbatar. Yanzilu rabbuna, Ubangiji mai yana saukowa ila sama'i duniya. Shi ma sun yi jayayya game da wannan, cewa kawai ya raba wa kansa wannan ne, ma'ana masu saukowar su ne mala'iku ko al'amarinsa ne yake saukowa ko kaza ko kaza, amma ya raba wa kansa wannan, ko kuma a'a da kansa ne yake saukowar ko yake hauhawa, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Ala qawlaini mashhuraini, sun yi jayayya da juna akan maganganu guda biyu da suke shahararru. Al-awwalu, maganan farko da muka kawo cewa a'a mujarradu nisba ne, kawai ya danganta wa kansa ne ba tare da yayi abin ya tasarrufi da kansa ba ta hanyar hauhawa ko saukowa ko kaza. Wannan shine qawlu kathirin mimman yamilu ila al-kalam, shine maganan da yawa daga cikin waɗanda suke karkata zuwa ga ilmul kalam. Wa qawlu ta'ifatin min al-fuqaha'i was-sufiyya, kuma shine fadar wata tawaga daga fuqaha'u, malamai da suke mai da hankali akan fiqhu da kuma sufaye. Malaman fiqhu yawancinsu zaka ga wannan shine ra'ayinsu, haka kuma sufaye yawancinsu zaka ga wannan shine ra'ayinsu. Wathani, magana ta biyu, cewa a Allah ya yi tasarrufi da kansa ne ta hanyar daidaita akan al'arshin bayan da ba a daidaice yake akan sa ba tunda bai mahalicce shi ba. Haka kuma saukowa yake yi, saukowa irin wadda ta dace da jalalarsa. Wannan qawlu ahli hadis shine fadar malaman hadisi irin su Imam Ahmad, irin su Imam Malik da sauransu. Wa qawlu kathirin min ahli kalam, shi ma kuma faɗa ce ta da yawa daga cikin ahlul kalam, akwai wanda sun faɗi wannan. Wal fuqaha, da wasu malaman fiqhun, was sufiya, da kuma sufayan, duk akwai wanda suke da wannan ra'ayin a cikin su. Mun gane wannan? Sai ce fa kalamu Abi Usman, to magana can ta Abi Usman da shi Kushairi ya kawo, zahiruhu, zahirinta yuwafiqul qawl al-awwal, yana dacewa da maganar malaman farko ne. Kun gane ko? Zahirin maganarsa yana dacewa da kaulin masu ra'ayin farko, cewa mujarradu idafa ne kawai, ya raba wa kansa wannan ne ba tare da wato tasarrufi da kansa ba. Wa amma alladhi kana yataqiduhu fil jiha, amma abin da shi Abu Usman yake da aqida a kansa game da abin da ya shafi jiha, summa raja anhu, sannan yayi taraju'i daga wannan, kamar wanda shi Kushairi ya ambaci cewa shi Abu Usman ya ba da labari cewa da yana da wani kuduri a zuciyarsa game da hadisin jiha, amma da ya dawo Baghdada sai ya zama wannan abin da yake cikin ransa din ya gushe.
Har ya rubuta wa almajiransu wasiƙa da suke Makka cewa ya samu sabon musulunci. Mun karanta wannan ko? Na'am. To shi ne a nan Ibn Taymiyyah yake cewa to wannan abin da Kushairi ya kawo yana son ya nuna Abu Usman da yana da i'tiqadin cewa Allah yana sama, Allah yana jiha, yana da jiha, amma daga baya da ya zo Baghdada sai wannan abin ya gushe daga zuciyarsa. Kun gane wannan? Sai ya dawo abin da yake da shi na kuduri akan wannan hadisi na jiha ya gushe. Ma'ana yanzu shi a wajensa Allah baya wata jiha. Shi ne abin da shi Kushairin yake so ya hujja, dan aƙidar shi Kushairin kenan. To abin da yake so ya faɗa kenan game da cewa wannan shi ma ita ce aƙidar Abu Usman. To shi da Ibn Taymiyyah yake raddi akan wannan maganar a nan, ya ce to wannan maganar da ya ce yayi taraju'i fa huwa amrun mujmalun lam yazkurhu, wani al'amari ne dunkulalle da bai ambace shi ba. Dan abin da yake cikin ransa game da hadisin jiha din ai bai faɗi menene ba. An gane ko? Bai faɗi menene ba, bai ce a'a da yana da aƙidar Allah yana wata jiha yana sama, yanzu kuma sai wannan abin ya gushe, bai faɗi haka ba. Ya ce dai ina da wani abu na ƙuduri a zuciyata da kuntu a'taqidu shay'an min hadisil jiha, da na kasance ina ƙudurce wani abu, wani abu ai bai faɗi menene ba game da hadisin jiha. Falamma qadimtu Baghdada an zala zalika an qalbi, wannan sai ya gushe daga zuciyata. Kaga ya faɗi abin a dunkule, bai faɗi abin da yake zuciyar nashi ba wanda ya taraju'i a kansa. Kai abun nan Abul Qasim al-Qushairi kawai sai ya zabar masa abin da shi yake so, sai ya ari bakinsa sai ya ci masa albasa. Shi da Ibnu Taymiyyah ya ce a ba daidai ba ne. Ya ce fa huwa amrun mujmalun lam yazkurhu, wani al'amari da dunkulalle da shi bai ambaci menene ba. Fala'allahu kana ya'taqidu min at-tajsimi wat tamsil, mai yiwa yana da kudurin tajsimi ne da tamsili. Mai yiwa a da yana da wannan aqidar ne cewa Allah yana da jiki, Allah jiki ne, Allah yana yin kamantacce ne da halittarsa. Mai yiwa wannan ne a zuciyarsa. Allah yana sama da yana, wato yana zaune da jikinsa kamar yadda mutum yake zama akan kujera. Ahlul albannan at-tamthil suna faɗar wannan, har ma mutum ya ce yadda nake zaune akan kujerar nan haka Allah yake zaune akan al'arshi. To kaga wannan tajsimi ne da tamthili da misalta Allah da halitta. To mai yiwa irin wannan kudurin ne gare shi. Ma yaquluhu ahlud dalal, irin kudurin da mutanen ma'abuta bata suke faɗa min ar-rafidati wal mujassima, na ar-rafida yan shi'a rafida da kuma al-mujassima. Kaga Ibnu Taymiya baya tare da mujassima. Su wannan yan bid'a da suke cewa Ibnu Taymiya mujassim ne, kaga kawai zargin sa suke. Shi kansa yana faɗa da al-mujassima. To mai yiwa ita ce aqidar da yake da shi a da, faraja an zalika sai taraju'i daga wannan. Yace fa inna hadha mumkinun, wannan abu ne mai yiwa. To yaya zaka ce masa zaka ce masa zaka ari bakin sa ka ci masa albasa? Yace wala allahu kuma ta'iwa kana ya taqidu anna al-bari ta'ala, mai yiwa yana da kudurin cewa shi Allah ta'ala mahsurun fis samawati tuzilluhu wa tuqirruhu. Shi Allah ya iyakance kansa ne a cikin samman, a cikin fis samawati, a cikin samman nan guda bakwai. Sammai guda bakwai nan suna yi masa rumfa, suna tabbatar da shi. Ma'ana yana tabbace ne a cikin wa'annan sammai guda bakwai, sun yi masa rumfa kamar yadda suka mana rumfa. Sun ɗauki Allah sun kewaye shi, ya kasance yana cikin su, sun kewaye shi ta ko'ina, sun masa rumfa ta ko'ina. Mai yiwa wannan ita ce aƙidar da yake da ita a da. Wa annahu muftaqirun ila arshin yahmiluhu, yana da aƙidar cewa Allah yana buƙatar al'arshin da zai ɗauke shi, kamar yadda ni yanzu nake da buƙatar kujeran da za ta ɗauke ni. In ka zo ka janye kujeran nan, mai zan yi? Faɗuwa zan yi. To mai yiwa yana da wannan ƙudurin cewa shi ma Allah haka ne. Faraja an zalika, sai taraju'i daga wannan aƙidar. Duk wannan yana iya yiwa. Wa a'zamu ma yaqul, mafi girman abin da za a faɗa na muni game da maganansa, innahu kana yataqidu anna al-istiwa'a min as-sifat al-fi'liyya al-mutajaddida, shine a danganta masa abin da yake nufi, yana da ƙudurin cewa istiwa'i, daidaituwar Ubangiji akan al'arshi, min sifat al-fi'liyya, yana daga cikin sifofi na aiki al-mutajaddida wanda suke maimaituwa. Yana daidaituwa akan al'arshi a lokacin da ya so. An gane ko? Yana daidaita akan shi a lokacin da ya so, kuma yakan sauko daga kan al'arshin a lokacin da ya so. Wa annahu yaf'aluhu bi nafsihi, kuma yakan yi hakan ne da kansa, yakan yi hakan ne bi nafsihi, da kansa da kansa.
Summa raja an zalika, sannan ya taraju'i daga wannan. Shine mafi girma abin da za a faɗa. An gane ko? A ce yana da ƙudurin cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, kuma wannan daidaito akan al'arshi yana daga cikin as-sifat al-fi'liyya al-mutajaddida, sifa ta aiki wadda suke take sabuntuwa, take maimaituwa. Allah yana aikata hakan lokacin da ya so, ya daidaita akan al'arshi a lokacin da ya so, ya sauko kamar da manzo Allah ya faɗa a lokacin da ya so. Mai yiwa da wannan ita ce aqidar da yake da ita, summa raja an zalika, sannan yayi taraju'i game da wannan. Wannan shine ai mafi girman abin da ya kamata a faɗa masa, a faɗa game da shi. Ila annahu ala ma kana alaihi, ya dawo zuwa ga cewa Allah yana nan a inda ya kasance a kansa kafin ya halicci al'arshi, yana inda yake kafin ya halarci al'arshin, ma'a kaunihi mustawiyan al'arshi, tare da kasancewarsa ya daidaita akan al'arshi, amma kuma yana nan a inda yake kafin ya halarci al'arshi. Sai zamo daidaituwarsa akan al'arshi mujarradu nisba ne da idafa kawai, mujarradin dangantawa ne da kuma rabawa, amma yana nan inda yake kafin ya halarci al'arshi. Lakinnahu khalaqa al'arsha ba'da an lam yakun makhluqan, sai dai Allah ya halicci al'arshi bayan da al'arshin bai kasance a halicce ba. Fayalzamu an yakuna mawsufan bi annahu fawqa al'arshi, wannan sai ya lazumta cewa shi Allah abin sifatawa ne cewa shi yana saman al'arshinsa. Dole ka sifanta shi Allah yana saman al'arshi, al'arshi yana ƙasa, Allah yana ina? Yana samansa. Wa hadha yaquluhu kathirun min al-muthbita, wannan kuma da yawa daga cikin masu tabbatarwa Allah daidaituwa akan al'arshi suna faɗar wannan. In ma wannan ya faɗa daga baya ya taraju'i, wani abu ne da da yawa daga cikin masu tabbatar da cewa Allah yana sama, ya daidaita akan al'arshi suna faɗar wannan. Wa in kana hadha laysa mawdi'ul kalam fihi, ya ce duk da wannan ba gurin da za mu tattauna akan wannan ba ne, wannan ba gurin ba ne, amma akwai masu faɗar wannan. Fa amma an yuqala, amma a ari bakin sa a ci masa albasa a ce wai abin da yake nufi inna aba Usman, amma an yuqala a ce inna aba Usman, shi Abu Usman a ce raja an itiqadi uluwullahi an khalqihi, a'a yayi taraju'i ne game da ɗaukakar Ubangiji akan halittarsa. Da ya yarda cewa Allah yana sama, ya ɗaukaka akan halittarsa, daga baya sai ya taraju'i daga wannan, yana ganin cewa Allah baya bai ɗaukaka akan ko baya abin nan, baya ɗaukake akan halittarsa, ba sama yake ba kenan, a kore masa jiha. Wa annahu subhanahu ba'inun an makhluqatihi, cewa Allah subhanahu wataala arabe yake da halittarsa, alin alaihim, a ɗaukake yake a kansu. A ce da wannan ita ce aƙidarsa, sannan ya taraju'i daga wannan. Falaysa fi kalamihi ma yufhamu minhu dhalika bihal, a cikin maganan Abu Usman ba wani abu da ake fahimtowa game da wannan ta kowane hali, ba za ka fahimci wannan ba ta kowane, sai dai kawai ka kirkira masa. Amma ka ce a'a a cikin maganansa mun ji wani burbushi ko wani alama ko wani abu da za mu fahimta na cewa a'a da yana da aƙidar Allah yana sama, ya rabe daga halittarsa, baya tare da su, baya cakuɗe da su, ya ɗaukaka akan halittarsa. Daga baya kuma sai ya taraju'i daga wannan, ya dawo kan cewa a'a Allah ba a sama yake ba, ya yi taraju'i daga wannan, yake ganin cewa ba Allah baya jihar sama daga halittarsa, sai dai a ɗauki aƙidar watakila cewa baya ko ina kenan, ko yana ko ina, ko kuma yana inda yake kafin ya halicci samai da ƙasai, bai gushe ba, yana nan inda yake. Ya dawo wannan aƙidar, ya ce to a cikin maganganunsa ko a cikin wannan magana tashi ba wani abu da za mu fahimta na wannan ta kowane hali, ba za a fahimci wannan ba. Summa law farada anna Aba Usman qala qawlan fihi ghalat, sannan kuma muƙaddara cewa shi Abu Usman ya faɗi wata magana da yake akwai kuskure a ciki, to lam yasluh an yuj'ala dhalika aslan li i'tiqadihi alqawm, li i'tiqadi alqawm, to ai baya dacewa a mai da wannan maganan tashi ta kuskure ta zanto asali na aƙidun sufaye, tunda ai shi yana kawo usul na aƙidun sufaye ne, kuma sai ya kawo maganan Abu Usman. To muƙaddara cewa kuskure yayi, abin da ya faɗa kuskure ne, to ai bai dace ba kuma a mai da maganarsa ta zamo asali game da aƙidun wa'annan mutanen. Fa inna kalama aimatul mashayikh, domin maganar jagororin shehunai al-musarrihi, wato wanda yake ya fito sarari, bi anna Allah fawqa al-arshi, cewa Allah yana saman al-arshi, kasirun muntashir, maganganu ne wanda sun yi yawa kuma sun yaɗu. Shehunan sufanci maganganunsu da suka fito sarari suka faɗa balo-balo cewa Allah yana saman al'arshinsa, Sun faɗi maganganu masu yawa wanda kuma sun yaɗu a cikin littattafai game da wannan. Fa iza wujida an ba'dihim ma yukhalifu dhalik, idan aka samu wani magana daga sashen su wanda yake saba wannan magana, kana zalika khilafan lahu, to sai zama wannan ai ya saba wa maganar su kenan. Tunda maganan su cewa Allah yana sama, yana saman al'arshi, ya daidaita akan al'arshi, wannan magana ce tasu da ta yi yawa, sun faɗe ta da yawa kuma ta yaɗu a cikin littattafai ko ina. Ashe ko da ma a kaddara maganan Abu Usman ta saba wa maganan su, shi yana da kudurin Allah baya sama, Allah bai daidaita akan al'arshi ba, to bai kamata a ɗauki maganansa ba a kafa hujja da ita akan cewa ita ce aƙidansu, a bar maganganunsu da suka yi yawa a cikin littattafansu. Wannan ba adalci ba ne, ina fatan fahimta. Amma kaddara maganan Abu Usman ɗin haka ne, da yana kan aƙidar Allah yana sama ya daidaita akan, daga baya ya taraju'i, muƙaddara ma haka ne, yanzu aƙidar shi shine Allah baya sama, yana inda yake a inda yake, muƙaddara ma haka ne. To wannan magana tashi ta sabawa maganganun shehunan sufanci masu yawa, wanda sun yi maganganu da yawa akan wannan cewa Allah yana sama ya daidaita akan al'arshi, maganganun kuma sun fantsama sun yaɗu ga sunan ko ina. To ya za a ɗauki maganan wani mutum ɗaya daga cikinsu da ta saba wa tasu, amma yadda ita ce asali na aƙidar su, a ƙyale maganganun su? Wannan adalci ne? Wannan ba adalci ba ne. Ya ce wasufiyatu, su sufaye, yujadu fihim almusibu wal muqti, daga cikinsu ana samun mai dacewa da daidai, ana samun mai dacewa da kuskure. Ijtihadi suke yi, suna ganin abin da suke yi na sufanci wani abu ne na gudun duniya, wani abu ne na yawaita ibada, na kaza kaza kaza, sun yi abin ne bisa ijtihadi. Daga cikin su ana samun wani zai yi ijtihadi ya dace, ana samun wani zai yi ijtihadi kuma ya kuskure. Kama yujadu fi ghairihim, kamar da ana samun wannan a wajen waɗanda ba ma sufaye ba, hatta wanda ba sufayen ba ana samun mutum ya ijtihadi ya dace da daidai, ijtihadi ya dace da kuskure. Walaisu fi zalika bi ajalli min as-sahabati wat tabi'in, gaba da wannan su ba su fi ɗaukaka fiye da sahabbai da tabi'ai ba. Sahabbai da tabi'ai su ma ana samun wannan daga gare su, su yi ijtihadi su kuskure, su yi ijtihadi su kuskure, su yi kuskure ko su dace. Tabi'ai su ma suna ijtihadi su yi kuskure ko su dace. To su ma sufaye haka. Walaysa ahadun ma'suman fi kulli ma yaquluhu illa rasulullah. Yace babu wani mutum wanda yake ma'sumi a cikin duk abin da yake faɗa in banda manzon Allah. Shi kaɗai ne duk abin da ya faɗa daidai ne, babu kuskure. Amma duk wani wanda ba shi ba zai iya faɗar magana ya dace kuma ya kuskure. Yace na'am, haka ne. Wuqu'ul ghalati fi misli hadha, samuwar kuskure a misalin irin wannan, yujibu ma naquluhu da'iman, yana wajabta abin da muke faɗa kullum. Innal mujtahida fi misli hadha min almu'minin, wanda zai yi ijtihadi a misalin irin wannan abubuwa to yana daga cikin mu'minai, yana daga cikin mu'minai ne. Fa in istafraga wus'ahu fi talab alhaqqi, idan ya malala ƙoƙarin sa wajen neman gaskiya, fa inna Allah yaghfiru lahu khata'ahu, to in yayi kuskure Allah zai yafe masa kuskurensa. Wa in hasala minhu nau'u taqsirin, idan an samu wani nau'i na taqsiri ya faru daga gare shi, bai tsaya ya ba wa ijtihadin haƙƙinsa ba, bai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen neman gaskiya ba, sai ya yanke hukunci, to sai ya dace da kuskure, fa huwa dhanbun, to wannan sakacin da ya yi shi zai jawo masa zunubi. Amma la yajibu an yablugha al-kufra, ko wannan ba zai wajabta masa ya kai matakin kafirci ba, a ce ya kafirta tunda ya yi ijtihadi a babin aqida ya kuskure, to shikenan ya kafirta, ba za a kafirta shi ba. Wa in kana yutlaqu al-qawlu bi anna hadha al-kalam kufrun, duk da ana iya itlaqin magana cewa wannan maganan da ya faɗa kafirci ne, don mutum zai iya ijtihadin sa a babin aqida, misali ya ce Allah baya sama ko ya ce Allah baya kaza, sai zama maganan da ya faɗa kafirci ce, amma shi ba za a yi itlaqin kafirci a kansa ba. Kama atlaqa salaf al-kufra, kamar da salaf sun yi itlaqin kalmar kafirci ala man qala bi ba'di maqalat al-jahmiyya, akan duk wanda ya faɗi wasu maganganu na jahamawa. Mislu misalin ya ce al-qawl, mislu al-qawl bi khalqi al-Qur'an, kamar faɗar cewa al-Qur'ani halitta ne, sun ce wanda ya faɗi haka ya kafirta. Au inkarin ru'ya, ko wanda yake inkarin ganin Allah a lahira, wanda yake faɗar haka sukan ce ya kafurta. Aw nahu zalika, ko abin da ya kama da haka, mimma huwa duna inkari uluwullahi alal khalqi, wanda kaga wannan bai kai matsayinsa, bai kai matsayin inkarin ɗaukakar Allah a sama ba, tunda ɗaukakar Allah a sama ya fi samun dalilai masu yawa, ga suna a Qur'ani barjak, ga suna a hadisai barjak. Amma duk da haka sukan ce wanda ya ce Allah a Qur'ani halitta ne, ko kuma wanda ya inkarin ganin Allah, duk da dalilan da suka zo da ganin maganan ganin Allah ba su kai dalilan da suka zo suna maganan ɗaukakar Allah a sama yawa ba.
Da tabbatuwa da yawa da abin nan ba. Amma duk da haka suka kafirta wanda ya faɗi wannan. To balantana wanda ya ce Allah baya sama, an gane, ya kore kasantuwar Allah a sama, ma bai aula a ce wannan abin da ya faɗa ko wannan aqidan tashi kafirci ce. Wa annahu fawqa al-arshi, wanda ya ce bai yadda Allah yana sama ba. Amma fa inna takfira sahibi hadhihi al-maqala, amma kafirta wanda ya faɗi wannan magana, kana indahum min azhar al-umur, ya kasance a gurinsu wani abu ne wanda yake mafi bayyanar al'amurra. Kafirta wanda ya faɗi wannan maganar wani abu ne da yake sananne. Fa inna takfir al-mutlaqa, domin kafirtawa a sake a wajensu, ka ce wanda ya faɗi kaza kafirci ne, wannan bai da matsala. Misalul wa'id al-mutlaq, duka ɗaya yake da wa'idi wanda yake mutlaqi a sake, a ce wanda ya kaza Allah zai sa shi wuta, wanda ya kaza Allah zai masa azaba, kamar haka ne. La yastalzimu takfir ash-shakhs al-mu'ayyan, wannan al-mu'ayyin, wannan baya lazimta a kafirta mutum a ayyana a ce wane ya kafirta, hatta taquma alaihi al-hujja allati tukaffiru tarikaha, har sai an tsayar masa da hujjar da take kafirta wanda ya bar wannan hujjar. Kenan muƙaddara Abu Usman ya faɗi magana wanda an ka kalla za a ce kafirci ne, ko masu inkarin ɗaukakar Allah a sama su ce Allah baya sama, wanda da yawa daga cikin manya-manyan malamai da aka sani suna da wannan aƙida, masu tawilin sifat, wanda muna da manya-manyan malamai da muke karanta littattafansu har a majalisanmu suna da wannan aƙidar. Akan ce ita wannan aƙidar kafirci ce, amma ba za mu ce wani kafiri ba ne ta sakamakon yana da wannan aƙidar, domin ba mu tsayar masa da hujja ba, hujjar da in an yi inkarin ta za a kafirta. Kun gane wannan? Laisa man waqa fil kufri waqa al kufru alai, ba duk wanda ya fada kafirci ba ne kafirci yake fadawa kansa. Kenan in mun tashi mukan iya cewa wanda ya kore ɗaukakar Allah a sama ya kafirta, wannan babu matsala. Amma ce kai wane ka kafirta, wannan kuma shine kuskure, domin yana buƙatar tsayar masa da hujja, yana buƙatar a kore masa mawani, a yaye masa shubuhohi, a kore masa almawani, a tabbatar masa shubuhohi da suke tare da shi, a yaye masa su, a kawo masa dalilai. Idan yayi inkarin hujjojin, to a lokacin sai a kafirta shi. Mun gane wannan? To wannan shine Ibnu Taymiyya yake son mu gane. Ko da an samu cikin maganganun su an samu irin wannan kuskuren, to su ba za a kafirta su ba, amma za a kafirta magana. Za mu zo mu ci gaba insha Allah a darasi na gaba, a sati na sama, sati mai zuwa ba za mu yi karatu ba saboda insha Allah zan yi bulaguro, amma sati na gaba insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli lahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.